لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Hadarana babban shehunmu, murabbinmu, walidinmu, shugabanmu, jagoranmu a cikin Allah, a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin Shehu Tijjani, a cikin Shehu Ibrahim, wanda ke shine za'im na alharkatu Tijjaniya na Ghana baki ɗaya, wanda ke ya karɓi wannan tatar ɗin ne da jagorancin babban limamin 'yan failin duniya baki ɗaya, shine Maulan Mushin Ahmad Tijjani Sise, da jagorancin limamin Ghana baki ɗaya, shine shugaban 'yan ɗarika Tijjaniya a Sheikh Usman Nuhu Sharubutu radiyallahu anhu. Su suka ɗora wannan bawan Allah akan wannan martaba. Me yasa kuwa? Saboda irin aiki da yake wa ɗarika Tijjaniya. Saboda zamani ne ya kai kowa na buƙatar ya samu kuɗi, ya bar ma yaran shi gado, ya samu kuɗi, ya gyara rayuwar shi. Amma wannan bawan Allah shi ya samu kuɗi, in banda aikan hadaran Annabi sallallahu alaihi wasallama, she hidiman waliyai, she hidiman bayan Allah. Akan haka ne wannan bawan Allah, insha Allah, nan zuwa gaba kaɗan ya sayi mana 6 acre wanda yake za a gina mana university na Tijjaniya baki ɗaya. In ba wannan bawan Allah ba, ya za ka kai? Me yasa yake yin wannan? Saboda interest ɗin shi ne ɗarika Tijjaniya. Interest ɗin shi ne ɗarika Tijjaniya, shi yasa yake yin irin wannan aikin. Shi yasa in banda kamar abin da Allah kara da shi lafiya.
Sarauta yaki, sarauta yaki. Sarki yaki. Allah kiyaye sarki yaki.
Rana sauran manyan manyan mutane, shugaban zama mai martaba sarkin da sarkin Adabu da sauran sarakuna baki ɗaya, sarkin da sarkin Faida da sauran limamin faida da sauran jama'a baki ɗaya.
Sarauta, sarauta, Sarauta.
Da yake ba lokaci, ba za mu shagala da ambatar sunan kowa ɗaya bayan ɗaya ba. Allah ya ga zuwanka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga zuwanka kuma ya maka marhaba da zuwa. Shi sa in mu ba mu yi ba, ka san wanda ya fi mu shi da Annabi Muhammadu ya maka marhaba da zuwa. Allah saka da alkhairi. Ba da bata lokaci ba, an nema an karanto tarihin aihuwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda yake an kyautata min zaton na iya an karanta ne. To a lokacin wannan bawan Allah, abin da ba ku ji mun faɗi duka abin da ke mun saba ji a bakin sa ne, kuma ba lokaci, shi sa za mu yi shi a takaicen takaitawa insha Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, uwar da ta haife shi ana ce mata Nana Amina, uban da ya haife shi ana ce mai Sayyidi Abdullah. Annabi sallallahu alaihi wasallama haskensa ya tabbata ne a gaban zatin Allah subhanahu wataala. Wannan haske yana gaban Allah, yana tsarkake Allah, mala'iku kuma suna tsarkake wannan haske da irin tsarkake wanda Allah ke yi ma wannan haske. Wannan haske ya ciro kan Sayyidi Annabi Adam, daga kan Annabi Adam, bayan Annabi Adam ya je kan Annabi Dawud, bayan Annabi Dawud, haka hasken da ke ciruwa kan wannan annabi zuwa wannan annabi, daga wannan annabi zuwa wannan annabi, har ya zo kan Sayyidi Abdullahi, mahaifin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan
يا عرف الشذي من صلاة وتسليم، اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Sayyidi Abdullahi, lokacin da hasken nan ya zo ya sauka kan shi, ya yi farin jini. Matan Makka sun fitinu saboda irin kyawu da haske da ke tare da Sayyidi Abdullah, har ya kai akan wata bayan Allah da ake ce mata Kutaila, yar uwar Warqatu bin Nawfal, ta nema Sayyidi Abdullahi ya zo ya yi tarihi da ita. Ya yi tarihi da ita, za ta ba shi raƙumma 100. Wannan raƙumma 100 kuwa an fanshi Sayyidi Abdullahi ne da shi a yayin da baban shi Abdulmuttalib ya yi baƙa, in Allah ya ba shi 'ya'ya 10, ya yanka ɗaya ba Allah. Lokacin da Allah ya ba shi 'ya'ya 10 nan, da bai yanka wannan ɗan ba, sai ya dinga gani a mafarki ana ce mai ya cika baƙan nan da ya yi. To wannan baƙan da zai cika sai ya dace da Sayyidi Abdullahi za a cika wannan baƙan. Sai mutanen Makka, saboda irin soyayyar Sayyidi Abdullahi da ke zuciyarsu, suka ce su ba za su yarda a yanka Sayyidi Abdullahi ba. Aka ɗauki Sayyidi Abdullahi aka je wurin wani mai bincike. Wannan mai bincike ita ta nuna cewa Sayyidi Abdullahi tun da yanka ya kama shi, a ɗauki rakumi ɗaya a auna da Sayyidi Abdullahi. Idan rakumin ya rinjaye Sayyidi Abdullahi, sai a yanka wannan rakumi.
Haka aka ba da raƙumin. Wannan raƙumin Saidi Abdullahi ya rinjaye raƙumin. Aka ƙara wani raƙumin har raƙumman suka kai 10. Saidi Abdullahi ya rinjaye wannan raƙumma. Aka ƙara 10, ana ƙarawa har ya kai raƙumma 100. Da ya kai raƙumma 100 ne, sa'an nan wa'annan raƙumman suka rinjaye Saidi Abdullahi, aka yanka wayan raƙumman aka ba Allah sadaka. Bi ma'ana ya cika baƙan da yi. To wannan raƙumman da aka yanka ne, ita wannan Kutaila ta gaya wa Saidi Abdullahi, in kai tarayi da ni so ɗaya, raƙumman nan da ka babanka ya yanka ya ba Allah nan, ni na baka wayan raƙumman ɗarin duka baki ɗaya. Saidi Abdullahi sai ya ce mata, amma haramu fa ma tudunahu, dan aikata haramun ai gwara a ce na mutu. To wanda aka ce yana wuta kenan a bakin su can, shi ya ce wanda ya aikata haramun gwara a ce yana wuta, gwara a ce ya mutu. To wani shi kuma aka sa wuta. Ashe shi ya san haramun, ya san halal, ya san yayi tarayi da matan da ba matan shi ba haramun ne. Ashe abin da kuma Allah subhanahu wataala yake horon mu da shi da'iman shine ka yi abin da ya ce a yi, ka bar wanda ya ce ka bari. Wane ne musulmi? Wanda ya abin da Allah ya ce a yi, ya ce a yi abin da Allah ya ce a bari kuma ya bari. To wannan Saidi Abdullahi ya ce wai da ya aikata wannan aikin banzan gwara ya mutu. To ashe ba ka da wani hujja da za ka ce wai yana wuta. Allah kiyaye mu dai mu yi imani suna tare da mu. Kuma in an kai ma lahira, Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce yana aljanna, iyayen shi na wuta, wannan da abin ma bai daɗi ba. A ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aljanna, iyayensa suna wuta. Ko kai zatin kanka ba ka jin daɗi a ce kana aljanna, iyayenka suna wani wuri. Kuma misali ma kai kana matsayin misali a ce kai ne yan mu na unguwarmu, sai gwamnati ya baka kaya ya ce zo ka raba ma yan unguwar. A cikin unguwar nan kuma akwai ummanka da babanka. Na tabbata ko da kai shege ne dai, in ka zo ka ba uwarka da ubanka. To balle Annabi Muhammadu wanda ya ce Sayyidina Abubakar ɗan aljanna ne, Umar ɗan aljanna ne, Usman ɗan aljanna ne, Aliyu ɗan aljanna ne, shi zai kasa sa iyayensa aljanna? Annabin da in ya ɗauki aljanna ga baki ɗaya ya ba mutum ɗaya, ta bayu sai dai a gina sabuwa. To Annabi Muhammadu kenan. To shi wannan Sayyidi Abdullah shi ya ce ammal haramun fal mamatu dunahu, dan aikata wannan haramun gwara na mutu. To da ya fahimci wannan fitina da matan Qurayshawa ke masa, sai ya zo gaya wa mahaifinsa, ya ce ina fitinuwa da fitinan mata, shi yasa da ina nema a neman min mace ma'abuciya daraja wanda yake za a auren min da ita. To kaga daga nan ake son ƴa mace duka ko ɗa, to wannan ɗa namiji kenan, ana buƙatar ƴa mace ma duk sanda kika haɗu da wani mutum ya zo zai shiga cikin harkar rayuwarki, da ya fara gaya miki wasu maganganu, abin da ya kamata ki sauri ki je ki fara gaya wa iyayenki. Ta wanga hanyar ƴan uwanmu da yawa sun lalace. In ko gaya ma iyayenku, in ya zama na abin nan abin alkhairi ne, to sun dora ki kai. In ba abin alkhairi ba ne, sun bar ki bari. Shi yasa mun kwaikwayo da Saidi Abdullahi irin yadda ya gaya wa iyayen shi. To da ya gaya wa iyayen shi, sai ya dace a matan Qurayshawa gabaki ɗaya ba wata mace mutuniyan kirki mai tabi'an kirki irin wanda kowa ke buƙata a matan Qurayshawa kaf sai Nana Amina uwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka za ka nemi wannan aure tsakanin Saidi Abdullahi da Nana Amina. An ɗaura musu aure, suka yi irin al'adarsu na ɗaurin aure. Bayan an yi haka, ya yi bina'i da ita, aka ɗauki cikin Annabi Muhammadu. Ran da za a ɗauki cikin Annabi Muhammadu, dabbobin ruwa 'yan gabas suna sheƙawa suna zuwa yamma, suna ba da bishara cewa annabin ƙarshen zamanin nan a yau zai fita daga cikin tsatson uban shi ya koma cikin mahaifar uwarsa. Shi ne Annabi Muhammadu. Allah ya yi umarni mala'iku su buɗe kofofin aljanna, a kulle kofofin wuta. Kuma ya dace ya tabbata a cikin tarihi, malumanmu na gaya mana, an daɗe ba a ɗauki cikin wani ba, amma ran da za a ɗauki cikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, duk wani mutumin da ya yi tarihi da matar shi ta ɗauki ciki a wannan daren. Saboda me? Daraja na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan sun yi bina'i, duk mai hankali, duk mai tunani, in ya ga Saidi Abdullahi a ƙarshe gari Ya san wannan hasken nan da ke tare da Sayyidi Abdullahi ya fita daga jikin shi, har ya zo ya wuce wurin ita wancan bayan Allah da ta ce ya yi tarihi da ita, sai ya ga ya wuce, ba ta ce komai ba. Ya sake dawowa, ba ta ce komai ba. Shi ya tunkare ta, ya ce kin bukaci in yi abu kaza da ke na kiya, to yanzu na wanda wucewa ba ki yi magana ba. Shi ta ce abin da nake bukata jikin kan yanzu ba shi. To daga nan aka tabbatar da cewa ita nan ba shaƙala ba ce, tana son ne ta rabanta da hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To bayan an ɗauki ciki wata ɗaya, Nana Amina ta ce tana cikin bacci, ta ga wani mutum ya zo ya bata bishara. Ta tambaye shi, kai ne wa? Ya ce ni ne Adam Abul Bashar. Menene ke tafiye da kai? Ya ce na zo in baki bishara ne, kin ɗauki cikin shugaban halitta baki ɗaya, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wata na biyu, uban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ni Abdullahi ya san matar shi ta ɗauki ciki. To yana da kyau ko in an ɗauki ciki a je a yi tattalin abin da za a yi zaman jego da suna da shi. Sai ya fita ya je nemo abin da za a yi suna da shi in mata ta aihu. Yana dawowa ya kai Madina a wurin rafanninsa, Allah ya sa ya kwan babu. Daga wuri shi mala'iku suka ce ya Rab, annabin da ka ce annabin karshen zamanin nan, masoyin kan nan, gashi zai zo duniya yana maraya. Shi Allah ya ce a'a, ni ne mai halittarsa, ni ne wanda ke zan kiyaye shi, kuma kada ku damu da wai ya zo duniya yana maraya. Baban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya Annabi na ciki da wata 2. To ya kai dan uwana, ashe duk wani abin da zai same ka cikin rayuwanka, ka ringa auna kanka da irin abin da ya faru da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A wata na biyu kenan, wata uku, hudu, har zuwa wata 9. Nana Amina ta ce a wata na 9 ta ga Annabi Isa Ruhullah ya zo ya ba ta bishara ta ɗauki cikin fiyayyen halittar Allah, in ta haife shi kuma a sanya suna Muhammadu. Kwana ɗaya a cikin watan Rabiul Awwal kenan, kwana ɗaya, biyu, har zuwa daren 12, ya dace ranar Lahadi da daddare kenan, Litinin za a haifi Annabi Muhammadu lokacin hudowar alfijiri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo duniya lokacin hudowar alfijiri. Nana Amina ta ce ita kaɗai ta kasance tana zaune gida, ba wanda ya san tana zaune, ba namiji ba mace. Abdulmuttalib kuma ya je wurin ɗawafi da shi da yaran gidan baki ɗaya. Ta ce sai ta ji wani rigima a jikinta. Da ta ji wayannan rigingimu jikinta, sai take cewa kada in ce irin abin da ke kama matan nan shi zai kama ni, a yayin da gashi ko ba kowa. Tana faɗin haka sai ta ga bangon ɗakinta ya tsage, ta ga wasu tsayayyun mata sun shigo a cikin gidanta. Da suka shigo ɗakinta, wannan ta ce daga ina kuka san da ni? Wannan ta ce ni ne Asiya, wannan ta ce ni ne Sara, wannan ta ce ni ne Nana Maryam. Wa'annan kuma da kika gansu matan aljanna ne, mun zo mu tarbi fiyayyen halittar Allah ne, shine annabin mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Nana Amina ta ce da ta gansu, wannan ta ce ki karkato da kanki a bayana, wannan kuma ta ce ki kwantar da hankalinki, mu ne unguwar zobenki. Nana Amina ta ce tana cikin wannan zaure sai ta ga wani susu gashi ya fito can nisa, amma susun da yana nisan nan yana da girma, amma yana kusanto ta shi yana zamowa ƙarami, yana zamowa ƙarami, yana zamowa ƙarami. Wannan susu da ya zo ya shafi ƙirjinta, duk wani razani da tsoro da ke ji sai ya gudu gabarinta. An ce wannan susu mala'ika Jibrilu ne, yana ƙanƙanta kanshi ne a hadarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Nana Amina ta ce cikin haka sai ta ga an ƙwaranye mata ganinta, tana ganin mahuɗar rana, tana ganin mafaɗar rana. Ta ce ta ga tutoci guda uku, ɗaya an kafa a kan Ka'aba, ɗaya an kafa mahuɗar rana, ɗaya an kafa a mafaɗar rana. Nana Amina ta ce ta ga tsuntsaye sun cika cikin gidakinta, kuma suna yare daban-daban, kuma suna ba juna bishara. Dabbobin ruwa, kifayen ruwa, kowa na kai ma junan shi bishara, yana cewa annabin karshen zamanin nan a yau ɗin nan zai zo wannan duniya yana bujiki, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Nana Amina ta ce tana cikin zaune haka sai ta ga an sauko mata da wani dibaji, sai tana ji ana cewa in ya sauko ku lullube shi da wannan dibaji. Sai ta ji wani kishin ruwa mai tsanani ya kama ta.
Da wannan kishirwa mai tsanani ya kama ta, ta ce ta ga dai kwaf da hannu na kudura aka kawo mata, ba ta ga hannun da ya miko mata ba, hannun kudura shi ya miko wannan kaf ɗin. Nana Amina ta ce da wannan kwaf ɗin ya kai wurin bakinta, sai ta ji wani ƙanshi, wane miski. Da ta sa bakinta sai ta ji zaƙi, wane zuma. Da ya kai makoshinta sai ta ji sanyi, wane kankara. Ta ce kuma gashi fari tas kamar nono, wai kamar nono. To ta ce kamar nono. Nana Amina ta ce fari kamar nono. Da ta sha ya sauka cikinta, sai ta ga wani haske ya ƙara ƙaruwa mata, sai ta ƙara samun natsuwa. Tana duba haka da za ta gani sai ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
طوبى لمن صلى القيام لوضعه. طوبى لمن صلى
القيام لوضعه. والرسل والأملاك